Wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, wannan shine zaman mu na biyar a cikin zamanmakin da muke yi domin tarjama da kuma ɗan ƙarin bayani akan baitukan da ke cikin littafin Ibn Durayd, Maqsurat Ibn Durayd, wannan da Hausa ake cewa Kirfi wandan lugha. Mun tsaya a baiti na 37, za mu tashi baiti na 38. Har yanzu dai yana gaya mana cewa ba fa a kansa aka fara mutum ya nemi abu ya rasa ba. Sai yake cewa hal ana bid'un min arani na ula jara alaihim sarfu daharin wa'tada fa in alanat al maqadir alladhi akiduhu lam alu fi ra'bi tha'a. Yace hal ana bid'un, ai ma ana bid'un, ni fa ba ni ne farin fes ba, ba ni ne na farko ba, ba akai na aka fara ba. Min arani na, a cikin mutane maɗaukaka hanci. Aranin jam'i na al'irnin, al'irnin ɗin kuma shine karan hanci, amma kinaya ce ta cewa waɗanda a cikin al'umma su ake kallo, kamar yadda da ka taho inda za a cire hancinka ba za a gane ka ba. To mutanen da in aka ebe su a cikin al'umma to gaba ɗaya ma babu al'ummar. To ya ce ai ba ni ne a cikin mutane maɗaukaka ba, min arani na ula, maɗaukaka karan hanci waɗanda suke ainihin masu ɗaukaka, jara alaihim sarfu daharin, wanda sarfu daharin juyawar zamani jara alaihim ya karkata ya hana su samun abin da suke so, wa'ata da kuma zamani ya musu shishigi, ba a kaina aka fara ba. Aljauru shine karkacewa. Ubangiji subhanahu wataala ce wa ala Allahi qasdus sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Wa ja'ir akwai hanya, akwai qasdus sabil hanya wacce take miƙaƙƙiya, wa minha ja'ir akwai kuma bauɗaɗɗiya. Daga nan ake cewa da mutum ja'iri idan ya karkace wa hanyar daidai. A shari'ance kuma wanda yayi zalunci ya ƙi yayi abin da ya dace shine aljau. To sai yake cewa to fa in analatnil maqadir allazi akiduhu, fa in idan al maqadiru shirin Allah analatni ya bani allazi akiduhu abin da nake kitsawa nake nema, in har Allah ya bani abin da nake nema, wannan mata da nake so ko wannan matsayi da nake so in na samu, lam alu bazan yi ƙasa a gwiwa ba fi ra'bi sa'a wajen ɗinke baraka ko wajen gyara ɓanna. An fahimta ko? Lam alu bazan yi ƙasa a gwiwa ko bazan taƙaita ba. Ubangiji subhanahu wataala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Yace ya ku inda kuka yi imani, kada ku riki basake ciki daga wajen wa'ansu ba ku ba. Basake ciki shine wanda za ku iya ganawa da shi, ka gaya mar damuwarka, ka gaya min matsalarka da barakarka, wanda za ka saki jikinka da shi. Saboda to min dunikum, kar ku je wajen wani addinin wata al'umma ku ɗauko wani ku kawo shi, shi za ku dinga gaya wa irin wannan. La ya'lunakum khabala, domin ba sa taƙaita ɓarna, ba sa taƙaita muku ɓarna. Haka Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati, kada masu falala da yalwa ya'tali su taƙaita su yi ƙasa a gwiwa. Sai zama ta'ul iftial ce ta shiga domin ƙarfafa ma'ana. Wasu kuma sun fassara wala ya atali kada su yi rantsuwa. Dan aka duba waƙin sayyidina Abubakar da kuma ƙira'a shadha wala ya ta'alla ulul fadli minkum. To kuma ga hadisin Hussein ibn Mihsan yake ce Allah ya ƙara da a gare shi, ya ce wata 'yar uwarsa ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta gama za ta tafi, manzo Allah ce azatu zaujin anti, kina da miji? Ta ce eh ya Rasulullah ina da shi. Ya kike a wajensa? Ta ce abzulu juhdi wala alu illa ma ajastu anhu, ina ƙoƙari na bana takaitawa, bana yin ƙasa a gwiwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce to ki dai duba, ki sake duba yadda zaki masa, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. Ga kuma hadisin Mu'azu dan Jabal da manzo Allah sallallahu alaihi aike shi ya ce bima tahkum? Qala bi kitabillah. Qala fa in lam tajid? Qala fa bi sunnati rasulillah. Qala fa in lam tajid? Qala ajtahidu bi ra'yi wala alu. Qala alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillahi bima yuhibbu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai ke cewa lam alu, Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba fi ra'bi tha'a, wajen ɗinke baraka ko kuma wajen gyara ɓanna. Wa qad sama Amru ila autarihi fahtatta minha kullu 'alil mustama fastanzala zabba'a qasran wa hiya min uqabi luhil jawi a'la muntama. Yace wa qad sama Amru, sannan Amru Ibnu Rabi'a shi ma sama ya ɗaukaka ila autarihi, zuwa neman jini na wan babarsa da aka kashe, shine Jazimatul Abrash, wanda Zabba'u ta kashe. An gane ko? To ya nemi ya sha fansa ta autar, kuma jam'i ne na alwataru. Alwatar kuma shine neman jini na wanda aka kashe wa mutum. Shi yasa a cikin hadisi Abdullahi dan Umar, manzo Allah sai yake cewa allazi tafutu salatul asri faka annama watara ko wutira ahluhu wa maluhu, kamar wutira ahluhu, kamar an kashe masa dangi, ya zo yana neman sai ya biya. Fahtatta minha, wato ihtatta kullu alil mustama, duk wani wanda yake ya kai ƙoloruwa, to ihtatta minha, sai da ya sauko da shi daga wannan ƙololuwar dan ya nemi jinin ɗan uwansa, ɗan uwan mahaifinsa. Amma me ya faru? Fastanzala zabba'a, sai da ya sauko da wannan sarauniyar Zabba'a ƙasaran ala tilas. Wahiya, ita kuma Zabba'u a lokacin da shi Amru ya sauko da ita, a'la muntama, tana mafi tsororuwan majingina min uqabilu hiljawi, fiye da gaggafa ta sararin samaniya. An san gaggafa ko? Wani tsuntsu ne wanda ba tsuntsun da Balarabe yake da tatsuniya da ƙarerai a kansa irin wannan gaggafa, da na addini da wanda ba na addini ba. Wasu na cewa lokacin da Annabi Sulaimanu ya ce maliya la'aral hudu da amkana min al-ghaibin la'u'adhibannahu azaban shadidan, gaggafa aka ce ta je ta nemo shi. Sai da ta tashi, sai da ta hango ƙwallon duniya, sai ta saito inda alhudu-hudun yake, tana zuwa ta dira a kansa. An ce ita kanta mikiya ma tsoron gaggafa take ji. To uqabilu hil jawi, gaggafa ta sararin samaniya, akwai wanda zai iya tsalle ya kamo ta? To ita Zabba'u inda take a'lamunta ma ya fi zama tsananin majingina fiye da wannan gaggafar, amma duk da haka sai da ibi ta isa ko da ita daga ƙasa. To ya abin ya faru? Da farko dai kana da buƙatar ka san waye Amru. Shi Amru ɗin mahaifiyarsa sunanta Raƙashi, babansa kuma shi ne Rabi'a. Shi kuma babansa bararren bawa ne na Jazimatul Abrash, yana masa aiki, yana shayar da shi giya. To sai ana nan a cikin sirri sai soyayya ta kulli tsakanin shi Rabi'a da Raƙashi. Raƙashi ake cewa ko kamar Hazami, Raƙashi da sauransu, da abin nan Ƙatani da Nawari, ita ma a lughatu ghairi Quraish. To sai soyayya ta kulli tsakaninsu, abu yana haɓaka yana haɓaka, kawai ranar sai Raƙashi ta ce masa ka aure ni kawai. Yace ke rufan asiri, ta zan yi iya auren ki, kina kanwar sarki, kina sarauniya, in ce zan aure ki? Ta ce kana so? Ya ce a wa zai ƙi? Sai ta ce to ba za ka shayar ba, kana zuwa ka shayar da shi giya ba? Ta ce to in ka tashi shayar da shi, asqihi sirfan, ka shayar da shi giya tsura, kakka sirka ta da ruwa, madara kamar madarar giya kenan. To fa in thamin fakhtubni indahu. Kaga mace fa, Allah ya ka guje. Shikenan ya ce to kin zo da dabara. To da ya tashi sai ya je ishayar da Jazimatul Abrash giya, madarar giya, sai ya bugu. Yana buguwa sai ya ce masa ranka ya daɗe, ina neman auren Raƙashi. Ya ce daga sai kake? Ya ce to je ka kira mutane. Aka je aka kirawo mutane, ya ce a je a kawo abinci da komai. Ya ce ku shaida na bashi ita. To kuma ya yi marisa a lokacin, ya yi mankas.
To sai Raƙashi ta ce maza maza ka tare da ni kuma ka min ciki a daren nan. Kaga cirki ya shiga kenan. Kawai aka yi mata ƙunshi, aka yi komai kafin Jazima ya farfaɗo, tunda ita giyan an shata madararta ana daɗewa ba a farfaɗo ba. Shikenan ciniki ya shiga har ta samu ciki. Sai da ya farfaɗo, Raƙashi ta shigo, sai ya ce a'a, sai ya ganta da ƙunshi irin kunshin amare, sai ce ah, Raƙashi, me ya faru ne? Sai ta ce a'a, ban gane me ya faru ba, ka kira wani ka aurar da ni. Ya ce kake min wasa fa. Sai ne ya ce haddisi ni Raƙashi la takzibini, abi hurrin zanaiti an bi hajini, haddisi ni Raƙashi la takzibini, abidunin fa anti ahlul liduni. Wannan ina jin kun san nuniyan nan. Yace ke Raƙashi, gaya min, kakki min ƙarya, zina kika je kika yi da bawa, kakki min ƙarya, ko wani ɗan iskan kika samu ya muke ciki, shi gwanda ma wani ɗan iskan amma kai ya zama bawa. Yace ko kuma ƙasƙantacce ne, kin ga yanzu kin dace da ƙasƙantacce kenan. Ai kuwa sai bayani ya bayyana ƙarar cewa Rabi'a ne ya aure ta ya komai. Aiko sai shi ya bi shi, da ya bi shi sai ya kashe shi. Shi Jazimatul Abrash ɗin ke wanda aka kashe shi a karatunmu na baya. To da ya kashe shi sai ya ci gaba da rainon uwarsa har sai da ta haihu. Da ta haihu to sai ta haifi wannan Amru ɗin, wa qad sama Amru. To sai Allah ya jarrabi shi kuma Jazimatul Abrash da ƙaunar Amru. Ya zama duk duniya ba wanda yake ƙauna irin Amru ibn Rabi'a. To tafiya ce tafiya, yaro sai taso da hazaƙa, hatta in sun zo da yara abokanansa a gaban sarki baya wawa, baya yin abubuwa na da yara suke yi. Sai wannan ya ƙara sawa shi Jazima bai taɓa haihuwa ba, sai yake tunanin ya ma samu wanda zai gaje shi. Kaga rubba ramyatin min ghairi ramin. To a tatsuniyar sai aka ce ba a yi aune ba, sai aka nemi Amru aka rasa. Aka neme shi aka rasa, ashe aljanu ne suka ɗauke shi. Ikhtatafatul jin. Aka yi neman duniyan nan, shine shi Jazimatul Abrash ɗin yasa duk wanda ya nemo masa Amru to zai ba shi rabin mulkinsa. Sai da aka yi shekara da shekaru ba a samu Amru ba. To wata rana waɗansu mutane daga can wata uwa duniya su biyu da Malik da waye, sai suka ce suka ya kamata su fita neman arziki, su je mana su kai wa Jazimatul Abrash ziyara, su yi masa kyauta ko za su samu wani abu a wurin shi. To sun keto daji suna cikin tafiya, sai suke jin hayaniya kamar irin ta mutum. Suna zuwa suka tarar da mutum a inda ba a samun komai sai namun daji. Suka ce kai waye ka? Yace sunansa Amr ibn Rabi'a. Me kake anan? Yace shi anan yake rayuwa. Ya aka ce aljanu ne suka kai suka ajiye shi, bai san yadda zai koma ba. Sai suka ce aika wannan tallahi shine Ibnu ukhti Rabi'a, a Ibnu ukhti Jazima. Suka ce da Allah ya gama su ko in ba shi ba. Sai suka ɗauke shi kawai sai suka taho da shi. Suna zuwa da shi suka danka shi a wurin uwarsa, ta yi masa wanka, ta shirya shi, ta yi komai. Kawai aka je da su gaban shi Jazima, kawai ya gan shi ya tashi ya rungume shi, hankalin sai ya tashi. Ya ce me ya faru? Suka ce gashi gashi gashi. Sai ce to ku faɗa min abin da kuke so, kun amince in ba ku rabin mulki na? Suka ce a'a. Ya ce to me kuke so a duniyan nan in muku shi? Suka ce kawai muna so mu zama abokan shan giyar. To su ne zaka ji ana cewa nadmana Jazimata, wanda idan kun tuna a cikin waƙar Mutammim ibn Nuwaira, lokacin da yake yaban ɗan uwansa da aka kashe a yaƙin Ridda, Malik ibn Nuwaira, wanda Khalid ibn Walid ya kashe shi, Allah ya ƙara yadda ga Khalid, sai yake cewa wa kunna kanadmani jazimata hiqbatan min ad-dahr hatta qila lan yatasadda'a falamma tafarraqna ka'anni wa malikan litul ijtima'an lam nabit laylatan ma'a, ko litul iftiraqin lam nabit laylatan ma'a. Wanda wannan baitukan suna na Aisha ta dinga maimaitawa lokacin rasuwar ɗan uwanta Abdurrahman da ta je kabarinsa ta ganshi.
Wa kunna ka nadmane Jazimata, sai ya zama inda zaka ga Jazimata sai ka ga waɗannan abokan shan giyar tasa guda biyu. To yanzu kun ji labarin Jazimatul Abrash da Amr ibn Rabi'a ko? Gashi ta an ƙara muku da nadmana Jazimata, wanda kuma misali ne na soyayya. An kana karanta makama zaka ji wani lokacin yana buga misali da shi, auka nadmane Jazima, ko saboda tsabagen ƙauna da wala'i sun zama kamar nadmane Jazima. Saura minti nawa? Saura minti 10? Wato da saura. To shi Amru ibn Rabi'a, lokacin da Jazimatul Abrash yake shirin ya auri Zabba, akwai wani Qasiru ibn Sa'ad daga cikin fadawansa, yana da hikima da ra'ayi. Tuntuni sai da ya hana Jazima cewa shi fa bai ga hikimar ya ce zai auri wannan sarauniya ba, ya kana duk abin da kake da shi kuma ka ce sai ka haɗa kai da wata sarauniya Zabba'u. Ya ƙi ji, kuma ya ce to tun da ka aure ta, idan kuka je kuka keɓe, idan ka ga fadawanta sun kewaye ka to ka yi kaza, in kuma ka ga sun gaishe ka sun tarwatse ka yi kaza. Ƙarshe dai ya shagala da ita amaryan nan tasa, kuma ƙarshe abin da ya zo ya faru ya faru. To lokacin da za a tafi, akwai wani doki, wata godiya ta shi sarkin, ana kiranta al'asa. Al'asa an ce tana yin gudunta na yini ɗaya tana yanke tafiyar wata guda. To shi ne shi ɗin sai ya ɗauke wannan al'asa ɗin da ta kace mai aka kashe sarkin, sai ya gudu da asa. Lokacin da shi Jazima ɗin ya ga Amru, ya ga Kasir ya hau kan asa ɗin, to sai ya faɗo ta magana da har yanzu ta zama karin magana, ce ma dalla man tajri bihil asa, wanda duk dokin asa ya tafi da shi to ba zai bata ba, inda zai a duniya zai iya dawowa, saboda wannan doki zai iya kai shi duk inda yake so a cikin lokaci. Shine ai Bahaushe yake cewa ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. To da ya gudu da wannan asa ɗin, bayan ƙura ta lafa sai ya dawo wajen Amr ibn Rabi'a, shi Qasir ibn Sa'ad, sai ya ce ina so in taimake ka ka dawo da mulkin mahaifinka. To ya za a yi? Ya ce to dabara za mu shirya, ka tara mutanenka ku mun duka, ku guntule min hanci na, ku yanken kunne na, ku tura ni wajen Zabba'u. Sai ce anta inda na rajulun aziz, laisa hadha bi wafa'in laka, ai wannan ba zai zama mun yi maka abin da ya dace ba. Yace ni na faɗa muku haka. To garin da suke sunan garin Bakka, a nan aka zauna aka kitsa komai. To ita kuma gabanin haka ita Zabba'un ta taɓa yin wani mafarki da ya firgita ta, sai bokayenta suka ba ta fassara cewa akwai wani Amru shi zai kashe ta, kuma zai zo ya riske ta ne har gida har ɗakinta. To sai ta sa aka yi mata wani rami da ƙofa a bakin ramin, ta yadda akwai ƙofar da ita kaɗai take fitowa a bakin ƙofar da ta fito za ta shiga ramin, zai ɓulle da ita gidan ‘yar uwarta, daga nan za ta iya guduwa. Wai gudun ko ta kwana, duk ran da wannan amurin ya zo kashe ta za ta iya guduwa. Ana ganewa ko? To sai a mu dawo garin Bakka. Kun ga a Bakka aka zauna aka kitsa komai akan cewa a guntulewa Kasiru hancinsa. Aka yi masa hakan, aka tura shi wajen Zabba'u. To shine sai 'yan magana suke cewa bi baqqata ubrimal amru. Karin magana ne wannan, tun daga lokacin ya zama karin magana. Ma'ana tun a Bakka aka kitsa komai, da haka in mutane suka zo maka suna nuna maka kamar yanzu ka ce ka ina bi baqqata ubrimal amru, ai tun ran gini tun ran zane, tun ran kani tun ran kari tun ran tubani. Shi kuma Kasir da ya cire hancinsa sai ka ji an ce li'amrin ma jada'a qasirun anfahu, ba banza ba kaga Kasir ya cire hancinsa, akwai abin da yake nufi. Shi ma ana sanya shi a matsayin karin magana ga wanda duk ya shirya wata asara don ya ci riba, sai a ce li'amrin ma jada'a qasirun anfahu. Shikenan sai Kasir ya zo gari, aka kamo shi taga-taga aka kai shi wajen Zabba'u. Me ya faru? Ya ce ai na yi aron gama ne da mutanen garin Bakka saboda ƙaunake da nake, sun ce ma wai hatta kashe Jazima ma da aka yi ni ne ma na ba da shawara. Ta ce da gaske yanzu kai dama kana ƙaunar ma haka? Ya ce to ba ni ku nake ƙauna.
Ya ce to a ajiye shi a yi jinyarsa, aka yi jinyarsa, aka gyara masa ya komai. Bayan shekaru sai da ya zama ya ji sauƙi, ya yi komai, sai ya kwaɗaitar da ita akan kasuwanci. Sai ta haɗa shi da waɗanda za su fita su je su yi kasuwanci, ta ba shi kuɗi ya fita. To da ya tashi sai ya biya ta wajen Amr ibn Rabi'a, sai ya ƙara masa kuɗi, sai ya je da zai dawo mata da riba, sai ya siyo mata abubuwa da yawa a zuwan kuɗin ta ya kawo wannan dan ya kwaɗaitar da ita ta sake tura shi a gaba. Aka yi na ɗaya, aka yi na biyu, to a na uku da ya siyar da kayan sai ya zarce wajen Amru, sai aka haɗa, aka yi manyan akwatuna, aka haɗa sadaukai da jarumai, duk sai aka sa su a ciki. An gane ko? To da aka yi wannan sadaukan da jaruman aka sa su a ciki, sai aka kukkulle su a cikin akwatin, aka ɗora su akan raƙuma. Raƙuma suna tafa niƙi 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 har sai da suka zo gari. Suna zuwa gari, to ita kuma tana iya hawa sama ta hango abin da yake tafa daga nesa. Sai ta ce a dakatar da raƙuman nan. Sai aka dakatar da raƙuman. Da aka dakatar da raƙuman shine sai take tambaya, shine take cewa malil jimali mashiha wa ida, malil jimali mashiha wa ida, ajandalan yahmilna am hadida, am sirfanan baridan, am sarafanan baridan shadida, amir rijalu jissaman qu'uda. Tace ya na ga raƙuman nan suna tafiya niki-niki ne, suna ɗauke da ƙarafa ne, ko suna ɗauke da tama ne, ko suna ɗauke da kaza ne, ko kuma dai mayaƙa aka sa a ciki. Ashe ta canka. Aiko sai da aka zo dab da inda take kawai sai mayaƙan suka fito, sai yaƙi ya kace ne ba shiri. To shine ta shiga nan, ta fita can, ta shiga nan. Tana shiga ƙofar da za ta shiga ramin sai ta ga Amru a gabanta da takobi, sai ta tabbata kwananta ya ƙare, abin da aka gaya mata nan shi zai tabbata. To akwai zobe a hannunta da guba, kawai sai ta tsotsi guban. Kafin ta tsotsa sai ta ce biya dila biya da Amr, gwandan kashe kaina da in bari wani Amru ya kashe ni, sai ta mutu. To shi ma shi kenan fa arsalatu mathalan, shi kenan da wani ya maka gwanda kai kai wa kanka, ya ce biya dila biya da Amr, gwanda ni in ci da ɗayana akan in bari a banza a zo a tatike ni. To shine sai Amru ya kashe ta. To shine sai yake cewa wastanzala zabba'a, shi Amrin sai da ya sauko daga zabba'u ƙasaran ala tilas, wahiya alhali ita zabba'u a'la muntama, tana mafi tsayin majingina min uqabilu jawi, fiye da gaggafa ta sararin samaniya. To kun ga shi ma, amma duk da haka yaya, amma duk da haka shi ma dai bai tsira daga sharrar rayuwa da mutuwa ba. Sai ce wa saifu nista'alat bihi himmatuhu hatta rama ab'ada sha'awil murtama fajarra al-uhbusha summa naqi'an wahtalla min ghamdana ko ghimdana ko ghumdana mihrab ad-duma. Yace wa saifu, sannan Saifu ibn Dhiyazanin, wani ko a ce Maliku Saif ibn Dhiyazanin ko kuma Saif ibn Dhiyazan, shi ma yana da dogon labari da tarihi. Dama shi wannan da shi da Ibn wannan mai ashamaqmaqiya, dan Allah dan mun gama da wannan la'alla sai mu sata, sun cika ta da tarihi na ayyamul Arab da tatsuniyoyi irin wannan wanda zaka dinga gamuwa da su a cikin karatuttuka na tarihi da kuma lugha. To shi ma yana da nasa tarihin, shi Maliku Saif ibn Dhiyazanin, wanda kun san asali Yaman lokacin Hirakl, da asali ana bin addinin Annabi Isa a Yaman. To sai aka yi wani sarki lokacin da ya dinga haƙa rami yana binne su. Allahu alam, malamai suna cewa ita ce kissar da Allah ya bayar cewa utila ashabul ukhdud, su ne ashabul ukhdud ɗin. Mutum ɗaya ne ya tsira, da ya tsira bai tike ba tun daga Yaman sai da ya je har Hims, wanda a nan ne fada Hirakal take, ya faɗi ya gaisuwa ya faɗi halin da ake ciki. Shi kuma Hirakal da ya tashi sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abraha ko kuma zuwa ga sarkin Habash.
Shine dai Ibraha ɗin ko Abraha, akan cewa ya tunda Habasha tana ƙarƙashin hurumin Kisra, a hurumin Kaisar, sai ci ya tashi, su tashi su biyu su je su kai ɗauki ƙasar Yaman. To da suka je sai suka kashe shi wannan sarki, da suka kashe shi kuma suka ceci mutanen nan, aka koma addinin Annabi Isa. To sai suka yi wuri suka zauna. To shine shi Ibraha ɗin ko Abraha sai ya kashe wannan abokin sarautar tasa, sai ya zama shi kaɗai yake wannan mulkin gabanin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gabanin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har zuwa lokacin da shi a Herakal ɗin da labari ya zo masa, ya yi rantsuwa akan sai ya taka makwankwaɗiyar kan Abraha. To kuma sai la ya ta'anna arda San'a, sai ya taka ƙasar San'a da ƙafarsa, kuma ya taka makwankwaɗiyar shi Abraha. Shine aka sa Abraha ya tafi a ƙasa, ya je har inda yake, ya yanko gashin makwankwaɗiyar kansa ya bashi ya taka domin ya warware rantsuwarsa. Ya ebo ƙasar San'a ya kai masa har Hims, ya ce ya taka don ya warware rantsuwarsa. To sai ya zanto kun ga mutanen Habasha sun zo sun ci ina da yaƙi, sun ci Yaman ko? To akwai Saif ibn Dhiyazanin, shi ya yi ta ƙoƙari akan sai ya dawo da mulkin ubansa. To shine da ƙoƙarin ya dawo da mulkin mutanensa, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, har sai da ya je wajen Hurmus, shine Kisra kenan. Ya nemi ya taimake shi akan ya bashi runduna ya zo ya da mulkin gidansu, ya kori mutanen Habash. To lokacin da ya je sai shi Hurmuz ya yadda. To ya yadda zai bashi runduna, amma bayan ya ba da bai sai fadawansa suka ce masa, ranka ya daɗe, yanzu wannan ƙasƙantattun Larabawan su za ka taimakawa? Lokacin Balarabe ba a bakin komai yake ba. Sai ce shi ai yayi alƙawari, ba ƙaramin mutum ba ne, ba zai fasa ba. Sai suka ce to in dole sai ka yi, a tafi kurkuku a je a ebo waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa gaba ɗaya, a tattara masa su ya tafi da su. Idan Allah ya taimaka aka ci nasara, kaga ka samu ƙarin hurumi. An kuma aka kashe su, dama an kashe waɗanda dama an yanke musu hukuncin kisa. Shikenan aka yi hakan, aka haɗa shi da waɗanda dama an yanke musu hukuncin kisa, to ya tafi da su. To bayan ya tafi da su ne a hanya Allah ya taimake shi ya haɗa kansu, kuma shi da kansa ya je ya kashe sarkin Habashi, ya dawo da mulkin garinsu. Wanda wannan kisar Umayyah ibn Abi Salt, ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saura kiris ya musulunta da waƙarsa. A cikin wata waƙarsa da ya mai baiti 13 yana cewa liyatlubu tha'ara amthal ibn Dhi Yazan fil bahri khayyama lil a'da'i ahwala atahi raqla wa qad shalat na'amatuhu falam yajid indahu ba'd alladhi sala thumma intaha nahwa Kisra ba'da ashiratin min as-sinin laqad ab'adta ighala hatta ata bi bani al-ahrar yaqdumuhum takhaluhum fawqa matn al-ardi ajyala min mithli Kisra shahinshahi al-muluki lahu aw mithla wahzara yawm al-jaysh idh sala lillahi darruhum min usbatin kharaju ma in tara lahum fi an-nasi amthala ghurrun juhajuhatun bidun marazibatun usdun tarab menene turabbibu fil ghaidati ashbala, zuwa ƙarshen abin da ya faɗa, wanda wannan ya nuna kamar akwai asali a cikin kissar ta saboda wannan waƙar ta Umayyah ibn Abi Salt. To sai ya ci wannan nasarar. To da ya dawo da mulkin, amma shi ma daga baya kuma an kashe shi. To shine a nan dan Durai da yake cewa wa sayfu nista'alat bihi himmatuhu, Sayfu ibn Dhiyazanin shi ma himmarsa ista'alat bihi ta ɗaukaka shi hatta rama, har sai da yayi wato yayi jifa, ya jefa kibiya ab'ada sha'awul murtama, mafi nisan fage na abin nema. Fajarra al-uhbusha summan naqi'an, sai ya kwankwada wa mutanen Habasha ko Habashawa wani dafi wanda yake mai halakarwa. Wahtalla min Ghimdana mihrabar duma, kuma wahtalla ya je ya sauka mihrabar duma a masallacin gunki min Gimdana na kabilar Gimdan. Su suna da masallacinsu na gunki wanda baya taɓuwa, amma shi sai da ije isauka a wurin ya yada zango saboda tsabagen isa.
To amma shi ma ya kai zuwa yanzu? Bai kai zuwa yanzu ba, shi ma mutuwa ta gama da shi. Don haka ba a kai na farau ba. To sai mu.